الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mala Awal gawuna muna maraba da kai, sai ka shigo ka samu guri. Sai di amin, sai di mana no.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manya-manyan shehunanmu da malamanmu da sharifai jikokin manzan Allah da waɗanda suke yi wa manzan Allah kasida da sauran manya-manyan malamai da almajirai 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alal hakika zuwa na wannan jalasa ya samar min da wani nutsuwa sosai, wanda gaskiya a gurinmu babu irin wannan zaman haka. Tun a cikin mota barista yake ce mun sati-sati ake wannan maulidin, duk satin duniya sai an yi, duk ran Litinin sai an yi, za a zauna a karanta labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kuma babban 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 tubali kenan da kowa mai neman rabo da mai neman tsira yake zuwa ya riƙe ya jingina da shi. Na samu ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunanmu, shugabanninmu, Maulana Sheikh Ali Harazimi, wanda ga Sheikh Harazimi ne a nan yake zaune muke ganin sa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da kuma sauran manya-manyan malamai, ga Sidi Hafiz Abdallah, ga Sheikh Al-Mahdi, ga Barista Abba Hikima da sauran manya-manyan jama'a masu daraja. Alal hakika idan na zo irin wannan majalasi, in na san za a ban abu a ce na yi magana, to tun kafin a bani nake tambayan kai na me zan ce, me zan iya cewa a gaban waɗannan zakoki waɗanda Allah Ubangiji ya ba su ilimi na ma'ana da kuma ilimi na zahiri da ilimi na madda da ilimi na zuciya. To sai a ce dai kawai in bai zama su adabi ba yin magana a gabansu, to gaskiya mutum in yayi magana zai bayyana waye shi. Wato Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya kara muku kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Annabi Muhammadu duk gaban da za a yi magana a kansa yakan gajiyar da hankali, ya gajiyar da zuciya. Idan ruhi kuma yana hasashen gurin sai ya yi idmihlal, sai ya zamanto babu shi kawai, sai ya ɗimauta gaba ɗaya. Zuciya kuma za ta yi ta tafiya a darajatul hubbi, matsayi matsayi, ita ma har sai ta ɗimauta ta ƙare, kamar yadda Wa'izul Bagdadi mai wutriyat yake ce a kafu uqaddil umra wa shauqa lam aqdi, ina tsoron zan ƙara rayuwa na, amma matakin tafiya cikin shauƙin manzon Allah ma ban ƙure wannan matsayin ba. Shine malamai suke cewa wato idan ka ga mutum ya ƙetare martaba na ashauku cikin hadaran Muhammadiyya, to ɗayu aka masa, ɗaga shi kawai aka yi, aka sassauta masa, aka kai shi wani sabila da nan ba a ƙarewa, za a yi tayi, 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 sai kuma Allah idan ya soka yadul inaya, al'inayatul rabbaniya, sai ta ɗauke ka gaba ɗaya, sai kawai ya zamanto a babin fadlullahi kawai, sai ka ganka a wajen da kai baka ƙetare wasu hujubai ba da dama, ka bar hujubai a bayanka. To wannan dalili yasa duk wanda zai yi magana akan Sayyidina Rasulullahi to zai yi ne liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi as-sa'iruna ilaihi wa man qudira alaihi rizquhu alwasiluna ilaihi. Kowa zai yi ne gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya buɗe zuciyansa da shi, ya haska zuciyansa da shi. Sabida wato miro ɗin da ake ganin manzan Allah ba wai miro ne na ido ba, wato haske ne na zuciya. Dan da ido ne na fiska, da su Abu Jahal sun yi imani, da su Abu Jahal, su Abu Lahab sun yi imani, da su Mugira sun yi imani, da su Asi sun yi imani, amma sun ga Annabi da idonsu, amma ba su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da basiransu ba. Wannan ido na zuci, wannan ido na fiska, hassa na gaban gani na fiska, wannan ai Wani gaba ne wanda bai shige nan da can, yana da hududi, yana da iyakan da yake gani. Amma idan hassa ta albasira, hassa ta zuciya, kallo na zuciya ne, to irin wannan kallon ne take haima cikin malakutu samawati wal ardi. To da irin wannan idon ne ake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka zaka ga hatta sahabban manzon Allah, matsayinsu a soyayyen manzon Allah wato gwargwadon zurfin zuciya ne, abu ne da ya shafi zuciya. Hadisun ruhi lil arwahi yasri fatuqbiluhu al fuadu bila janahi wa ma'dinuhu turabiyyun walakin samad fi lafzihi lugat as-samai laqad fadat dumu'ul ishki minni hadisan kana uluwiyan nida'i. Abu ne hadisun ruhi ne, labari ne na zuciya, sai a kai ma zuciya. Idan ya girmi zuciya sai a kai ma ruhi, in ya girmi ruhi sai ya kare a cikin sirri. To shine abin gaba ɗaya. Shi yasa magabatanmu zaka ga akwai matakin da in suka kai akan manzon Allah magana ma ba su iya yi, shiru ne kawai, as-sukut kawai, shiru ne. Saboda me zan ce akan manzon Allah? Kamar yadda wani ya ce ay rumu makhlukun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaqu, ni me zan iya cewa akan manzon Allah? Sai dai kawai kaga in za su yi magana, a maimakon harcen su ya ba da amsa, sai kaga idan su ne yake ba da amsa. Wa kuntu idza sa'altu alqalba yawman tawallat dam'u an qalbil jawaba walau kuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala al'azaba. In na tambayi zuciya na wani irin so ne wannan, a maimakon ya ban amsa sai ido na ya fara bani amsa. Amma na fahimci da zukata an halice su daga kurman ƙarfe ne, to da su ma ba za su iya ɗaukan azaban da soyayyen annabi take ɗauke da shi na narko da mutum yake ɗimauta a cikin awalim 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 ba. Magana ne da bai iya faɗuwa, sai dai kawai kowa yana nan ne a gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya ajiye shi na soyayyen manzon Allah. Saboda haka wato akwai giza, akwai abinci, abinci na zukatan, akwai abinci na son manzon Allah din, akwai yadda zaka haɓakar da zuciyanka da gaske. Idan ka haɓaka zuciyanka, to haƙiƙa zuciyanka idan ya samu abin da ake so, to zai iya shuhudi, zai iya ganin manzon Allah. Ana cikin jama'a a nan wajen sai ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce yaya, ba wai magana ne nake yi na zauki ko ina magana ne na jazba ba, ba haka ba ne, magana ne a ilmance. A ilmance idan zuciyanka ya kai wani zango na taraki a darajatul hubbi, shi yasa Shehu da ka je yana ce alayka salatullahi summa salamu salatan turaqina ila zikri wal hubbi. To in zuciyanka dama zuciya man tadahhara qalbuhu raqqa, wa man raqqa raqa, wa man raqa ishtaqa, wa man ishtaqa faqa, wa man faqa habbat alaihi nasaimul hadarati. Haka suka ce, wanda zuciyansa ya wanke ya fuskanci manzon Allah, sai zuciyan raƙa, sai ya yi taushi. Wa man raƙa raƙa, wanda zuciyansa ya yi taushi kuma sai zuciyan yana hauhawa. Wa man faqa ishtaqa, wanda zuciyansa ta samu fa'iqa na yanayin soyayya, sai ya zamanto yana halin ishtiyaq. Wanda ya kai halin ishtiyaq kuma na sa'imul hadara, wani iska na hadara shine zai zo yana bugan zuciya. In iskan hadara ta bugi zuciyanka kawai sai ka ganka ga kaga manzon Allah, kuma kana idan ka biyu yana buɗe kawai. Wannan kuma yana cikin jerin khawariqul ada, ba wai yana cikin jerin kamar yadda wasu suke tunanin a'a annabin ne aka sake raya shi ka zo ka gan shi, ba haka ba ne. Ai mutane matattu idan sun mutu, mu ne mukan faku gabarin su. Wani hijabi ɗaya idan an buɗe za a ga taron matattun ga sunan suna nan suna nan suna cikin mu, muna ganin su kuma sukan zo ziyara, sukan yi bakin ciki, sukan yi farin ciki da sauransu. Wanda ɗaliban ilimi nan arruhu na Ibnul Qayyim idan suka duba da su ga bayanai a bayyane. Idan muka duba daga cikin matakan da zuciya take samun wato kusanci da Allah, misali Usaid ibn Khudair. Usaid ibn Khudair ya yi wani mafarki ko ya ga wani abu ido da ido, ya zo yana ba wa manzon Allah labari, ya ce ya Rasulullahi talautul barihata alqur'ana fajalat farasi wa kullama talautu jalat wa kullama sakattu sakatat hatta khiftu ala ibni Yahya. Yace annabi jiya fa na karanta Qur'ani cikin dare sai na ga doki na tana ta yawo tana ta tsalle tana zaga gida, sai na yi shiru na tsorata, sai na ga dokin ta tsaya, sai na ci gaba, sai na ga dokin ta ci gaba da gardama kamar tana ganin wani abin da ban gani. Sai na fito ɗana na bacci, sai na tashe shi na ce tashi ya dawo ɗaki, sai na bar karatu.
Da ya ba wa manzon Allah labari, sai annabi ya ce masa tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil Qur'an walau zalalta la zallatil mala'ikatu hatta tasbiha. Mala'iku ne suka zo, da ka zauna da ka ga mala'ikun ma ido da ido. To mutane arwahu ne, mutane wannan gangan jikin nasu shine ya ɓoye haƙa'iq ɗinsu. Wannan gangan jikin nasu yumɓu ne, kuwina min kasisil hirmidi, ba komai ba ne shi kwata-kwata. Shi yasa a gurin sufaye wanda ya ƙarar da rayuwansa wajen gina maddan gangan jikinsa ya rasa komai, ya yi asara. Sabila da babu komai, ba komai, ba zai ribaci komai ba. Duk wanda suka ƙara rayuwansu akan gina gangan jiki, gina sha'awa, gina duniya, gina rayuwa, to babu asaran da ya kai wannan, sabila da yana da iyakan da zai kare, sannan kuma haƙiƙa ta bayyana maka. Idan haƙiƙa ta bayyana maka kuma nan zaka gane kayi kuskure. Shine abin da Allah ke faɗa mana cikin suratul munafiqun, yake cewa hatta iza hadara ahdahumul mautu, ba na suratul nisa'i ba wannan, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi la akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lam yu'akhkhir Allahu nafsan idza ja'a ajaluha Allahu khabirun bima ta'malun. Shine wani daga cikin magabata yake cewa dan adam duk rana asara uku ne yake samun sa. Na farko, kullun rayuwarsa na karewa amma bai damu ba, amma in kuɗinsa ya ragu ko kuɗinsa ya ɓata ko ya ƙare, zai yi ta damuwa, ya yi ta baƙin ciki. Amma rayuwanka ya ƙare, wanda dukiyar duniya gaba ɗaya ba zai siyo wannan rayuwan ba, amma baka damu ba. Na biyu, kullum yana cin arzikin Allah. Idan halal ne za a masa hisabi a kai, halalu ha hisabun wa haramu ha iqabun. In halal ne za a mishi hisabi, in haram ne za a masa azaba, amma bai damu ba. Kawai yana cin dukiyan Allah, yana cin arzikin Allah, ba ruwan shi, bai damu ba. Kullum yana daɗa kusanta da lahira, yana son ya gina duniya kuma. Menene mai a shari'a yake faɗa? Yake ce a jaddad bikal ayyamu wan nafsu tahra'u ko ka annaka min khadbil manuni mubarra'u. Kullum duniya kana daɗa kusantar lahira, amma a maimakon ka gina lahira sai kuma ka dawo kana gina duniya. To abin da ya ɗauke ni zuwa ga tsallakowa zuwa ga wannan shine ruhaniyat. Ruhaniyat shehunanmu da muke ganin su cikin manzan Allah sun zamanto kawai sakara hayara, ɗimautattu, suna maye akan manzan Allah, ba da iya madda na jiki ba ne. Wato wani abu ne da ya girmi gaɓoɓin da muke ganin su a zahiri, wani abu ne da ya shiga cikin ruhaniyarsu, ya girmi zuciyarsu. Saboda haka a ƙarshe ina kira zuwa ga kowa ya yi ƙoƙari ya gane kansa. Yanda za ka gane kanka kuma shine ka bar ɗaukan kanka a wannan mutumin da kake ganin shi a madubin. Wannan mutumin da kake ganin shi a madubin, menene ake cewa ne kam? Diamond ne aka ajiye shi cikin kusfa, aka ajiye shi cikin yumɓu ko diamond zinare ne aka ɓoye shi a cikin wani abu. Saboda haka wannan gangan jikin naka da kake damuwa da shi ba shine komai ba fa, ba komai ba ne shi. Nan da shekara 200 babu shi, ba labarin shi ma gaba ɗaya ma ba shi, ba labarin shi, illal qalilun nadir, sai ɗan kaɗan su ma Allah yana barin su ne sabila da su zama ibra. Ka damu da ma'anawiyat ɗinka, shine zuciyanka da ruhinka da kuma rayuwanka tsakaninka da Allah Ubangiji. To idan ka damu da wannan, to lallai sanka da manzan Allah zai haɓaka. Lallai zaka na mafarkin manzan Allah, lallai zaka na samun abubuwan da zaka ji ma mutane da ga suna ta damuwa akan rayuwa, zaka ga kawai ba komai. Amma abu ne gaskiya, abu ne wanda fa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Abu ne wanda ya shafi wanda Allah Ubangiji yake son su. Saboda haka mu haɓaka soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zamanto mun ba da rayuwar mu, mun ba da koman mu domin mu fanshi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma daga ƙarshe abin da zan ce shine, ka ce kana son annabi daban, annabi ya yadda kai masoyinsa ne daban, da akwai bambanci. In an ce son annabi, da ka ga mu nan dukan mu nan muna da awan san manzon Allah, laifi ya cika mu, muna aikata laifuka a ɓoye, muna aikatawa a bayyane, muna abubuwa. To daban shi kuma annabi, idan kana son ka gane annabi yana son ka kai ma, to wallahi ka kalli abin da kake yi, ka kalli ayyukanka, kamar yadda Ibnu Ata'illah Sakandare ya ce, idza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za a maka. In kana son ka san waye kai a gurin Allah, shin Allah yana son ka, to ka duba ayyukan da kake aikatawa.
Kawai ka kalli kanka, kana kallon kanka zaka ba ma kanka amsa, ba sai ka je gurin arrafa ba, ba sai an je maka binciken Allah na son ka ko bai son ka ba. Kawai ka kalli kanka, in kaga zuciyanka ya sha'irru, zuciyanka yana infijar saboda tuna Allah, to Allah yana son ka. Amma in kaga zuciyanka ya kekashe, in an yi mutuwa ma baka jin damuwa, mutuwa kawai ka mai da shi wani abu adi. In ana karanta Qur'ani zuciyanka bai insijam, in an ambaci manzon Allah ka ji kawai kamar an ambaci insan adi, to gaskiya babu kai. To haka a san manzon Allah ma, in kaga kana son annabi kana faɗa, amma ayyukanka ba su kama da na manzon Allah, baka da kyawawan halaye, to gaskiya annabi baka samu me ake cewa admission ba. Sai dai ka ci gaba da nema kuma ka ci gaba da dagewa. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu. Ya rahmatallahi inni khaifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani, wa laysa li amalun alqal alima bihi suwa mahabbatika al-uzma wa imani, wa kun amani min sharri al-hayati wa min sharri al-mamati wa min ihraqi jismani, wa kun ginaya alladhi ma ba'dahu falasun, wa kun fakaki min aglali isyani. Tahiyatu samadi al-mawla wa rahmatuhu ma gannat al-urqu fi awraqi agsani. Alayka ya urwata al-wusqa wa ya sanad al-awfa wa man madhuhu ruhi wa rayhani. فسبحانك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.